Dakarun rundunar IRGC sun zargi Shugaba Trump na Amurka da Netanyahu na Isra'ila da yunƙurin hamɓarar da daular juyin juya halin musuluncin ƙasar Iran. Babban kakakin rundunar juyin juya halin Iran IRGC a jiya ya bayyana cewa kafin aiwatar da yaƙin tsawon kwanaki 12 wanda ya faru a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da Isra'ila, Firaminista Netanyahu ya samu ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump watanni 2 kafin gabatar da wannan yaƙi, inda suka tattauna akan yadda za a tsara hamɓarar da daular ƙasar Iran a cikin kwanaki 3 rak. Kakakin rundunar ta IRGC Ali Muhammad Naini ya bayyana yadda wannan tsari na yunƙurin hamɓarar da daular juyin juya halin ƙasar Iran a cikin kwanaki 3 kamar yadda Donald Trump da Netanyahu suka tsara a cikin ganawa da ta gabata a tsakanin manyan shugabannin biyu cikin watanni 2 rak kafin gabatar da mummunan yaƙin da ya wakana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kakakin na IRGC Naini ya bayyana wannan jawabi nasa ne a wajen wani babban taron zauren ɗalibai na Mashhad da ya jagoranta, inda ya bayyana cewa kafar watsa labaran ƙasar Isra'ila Channel 13 ta taɓa wallafa wani sashi daga wannan jawabi a wasu kwanaki da suka wuce a baya. Naini ya kira wannan al'amari da yunƙurin tsoma baki akan abubuwan da suka shafi hulɗoɗin ƙasashen waje, musamman a cikin yadda ake gabatar da jagorancin mulki a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Naini ya bayyana cewa babu wani abu sabo a yunƙurin farraka da kuma raba ƙasar Iran gida-gida daga tallafin ƙasar Amurka a yaƙi tsakanin Iran da Iraki shekarar 1980 zuwa 1988 da kuma yunƙurin ƙasashen yamma na tabbatar da cewa an raba Jamhuriyar Musuluncin gida-gida tun kafin kawowarta wannan ƙadami da ake ciki. Kakakin na ƙasar Iran Naini ya ci gaba da cewa yaƙin da ya gudana tsakanin ƙasar da Isra'ila a yaƙin kwanaki 12 ya tabbatar wa da ƙasashen yamma cewa ƙasar ba za ta rushe ba cikin sauƙi sakamakon tsarin tsaro da kariya da take da ƙasar ta mallaka a wannan lokaci. Masu sharhi da bayanai a yankin sun bayyana cewa wannan zargi na IRGC ka iya zama wani babban mai da martani a cikin yaƙin baka wanda yake kasancewa bayan kawo ƙarshen tashinar da ya wakana tsakanin ƙasar da Amurka da ƙasar Isra'ila a gefe guda. Ko kuma a fassara kalaman na IRGC da ƙoƙarin farfaɗo da goyon bayan jama'a a cikin gida, ko kuma lamarin ka iya kasancewa wani yaƙin ruwan sanyi ta hanyar amfani da kalami tsakanin ƙasar da kuma magautanta wanda ke ƙasashen waje. Haka kuma a ɓangare ɗaya an bayyana cewa ba a samu martani da kafafen watsa labarai na cikin gidan Isra'ila ko kuma na Amurka akan mai da martani kan wannan ikirari da ƙasar Iran ta gabatar a wannan lokaci ba. Sai dai an bayyana wannan kalamai daga IRGC a matsayin wani abu wanda zai ƙara tayar da wutar gabar da ke tsakanin manyan sassan guda biyu, kasancewar tun daga lokacin da abin ya gudana ƙasar Isra'ila da Iran sun kasance a cikin zazzafan yanayi na jiran ko ta kwana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Rikicin da aka bayyana shi a matsayin abubuwan da suka watsu ya yafi yankin Hamon zuwa yankunan zirin Gaza. Wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko adawa da wata gwamnati, face yunƙurin bayyana gaskiya akan abubuwan da suke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya.